Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 35. Gwaggo ta ce, "To, da yaya aka samu ma yi wankan? Ke san jikinsa babu kwari, shi ya sanya na karɓi makullin ɗakin nasa. Gashi a hannuna, ki zo ki buɗe min ɗakin." Ummatu ba dan ranta ya so ba ta karɓi makullin ta buɗe mata ɗakin. A maimakon ta yi tafiyar ta, sai ta ja tunga ta tsaya tana kuma kallon Gwaggo. Ta buɗe wardrobe ɗin kayan nasa tana faɗin, "'Yar ƙaramar riga ya ce a ɗauko masa, kin san garin akwai zafi." Ummatu shiru ta sai harare harare take yi. Gwaggo ta ɗauko masa shirt da kuma tirikwata tana faɗin, "Na ga ya fi amfani da irin wannan a lokacin zafi." Nan ma Ummatu dai uffan bata ce ba. Gwaggo ta bi ta da kallo tana nazarinta, lokaci guda kuma ta fusata ta ce, "Rabi, da kika ja tunga kika tsaya kina kallo na, ko gadi na kike yi dan kada ne masa sata ne?" Ummatu da sauri ta ce, "A'a Gwaggo, ni ba haka nake nufi ba." Gwaggo ta ce, "Haka ne mana Rabi, menene na tsaya a kaina kina kuma kallo na? Gashi ina miki magana kin yi banza da ni." Ummatu ganin Gwaggo na nema ta mayar da al'amarin babba yasa da sauri ta bar gurin ba tare da ta sake magana ba. Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, "Ke dai na ga sanda zaki hankali." Fitowa ce daga ɗakin ta kulle ta fita daga gurin. Yana zaune jingine da bango, daga shi sai kuma gajeren wando, wanda ya fito daga wankan ya zauna a haka, ko mai ma bai shafa ba, kawai ya tsira min rikitattun idanun nasa. Ni kam jikina ne ya yi sanyi, da kyar na iya masa magana ma akan ya sa kayan da ya cire kafin gwaggon ta kawo masa wanda zai sake. Girgiza min kansa yayi alamun ba zai sanya ba, ya ci gaba da haushi, ya ci gaba da hautsinani da kuma salon kallon nasa. Jikina a mace na miƙe domin fita daga ɗakin. Ina ganin zamana a ɗakin zai iya haifar da ɗan da bashi da ido, domin kuwa wani irin masifaffen fili ne ke taso min. Hannuna ya riƙe, na juyo ina kallon su tare da ƙoƙarin kawar da abin da ke taso min ɗin ne. A marerece na ce, "Ina zaki je?" A marerece ya ce, "Ina zaki je kuma, bayan kin san kallon ki kaɗai yana sanya na ji sanyi a cikin zuciyata?" Ba tare da na yi nazarin maganar tasa ba na ce, "Khalid, ni kuma zaman ka ne a haka bana so, saboda ina jin wani iri a tare da ni." Ido ya tsira min da munafikin murmushi a fuskar sai ya ce, "Kina son siffata kenan? Dama ai na san ni kaɗai ne namijin da zai iya da ke." Da sauri na ce, "A'a, ba haka nake nufi ba Khalid, ina nufin zaman ka babu riga zai janyo mana matsala, kada Gwaggo ta yi baki za su zargi wani abu." Murmushi kawai ya janyo ni na zauna a cinyarsa, cike da mamaki nake kallon sa, gabana yana wani irin bugawa. Hannuwansa ya sa ya zagaye kuguna ya ɗora fuskarsa akan kirjina. A kasalance na ce, "Ina matuƙar shiga cikin shauƙi idan na ɗora fuskata." A kasalance ya ce, "Ina matuƙar shiga cikin shauƙi idan na ɗora fuskata a ƙirjinki." Cikin tashin tsigar jiki na ɗauki fuskarsa daga ƙirjin na fara ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa. Ya wani riƙo ni, ya riƙunƙumo ni, yana sakin wani irin nishi. Tura fuskarsa raina a ɗan ɓace na ce, "Kale, kada ka ga na sakar maka fuska fa, ka dinga ƙoƙarin shirya gona da iri, sake ni don Allah." Shiru ya bai tanka min ba, ya ci gaba da cusa fuskar sa a ƙirjina. Jikina ne ya soma rawa, na sa ƙarfi na ina ture shi kamar mayan ƙarfe yana mannewa a jikina. Ƙwalla ta cika ido na, ni kam na rasa wace irin masifa ce wannan. Haƙura na yi na ƙyale shi, sai goga fuskar sa yake yi a sassan wuyana, yana sake rungume ni a jikinsa. Ko da Gwaggo ta shigo ta ga abin da yake faruwa, salati ta sa da faɗin, "Wani irin rashin mutunci ne wannan Sa'ida? Saura kwana nawa ɗaurin auren ki kuke wannan shashancin?" Hawaye sun ƙwace min, dama na san ba za ta ga laifinsa ba, dole ne za ta ɗora wa laifi. Na ce, "Gwaggo, wallahi ba laifi na ba ne, na sani kina ganin yadda ya matse ni a jikinsa ko?" Gwaggo tsawa ta buga masa, murya na rawa ta ce, "Kai Khalid, idan kai Romeo ne gurin soyayya, dole ka haƙura da yarinyar nan. Wannan wace irin masifa ce? Wato kuna so ku janyo min abin kunya ko? Kuna jin yadda Baito take yarda mini habaici, tana ƙoƙarin daidaita min zuri'a, daidaita min zuri'a." Hawaye na goge na ce, "Gwaggo, wani abin kunya kuma? Ai abin kunya tuntuni an riga an yi sa." Ta ce, "Sa'ida, wannan lamari da ya faru, idan ban da ke da Khalid ɗin, waye sani? Sai Rabi, ita kuma mijinta ya gargaɗe ta akan maganar, na san babu wanda za ta faɗa mawa." Murmushi takaici ne ba tare da na ce komai ba, na yankura domin sauka daga jikinsa. Saki na yi na miƙe tsayan, ya zuba min idanunsa da suka yi jawur.
Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, kai kam jarumi, ban san inda ka kai jaraba da fitina ba. To ni bana son wannan ɗabi'ar taka, zan iya zara hannuna daga kanka matuƙar ka ce haka zaka ci gaba da yi. A sarƙe ce, "Gwaggo, ki gafarce ni." Uffan bata ce masa ba, ta miƙa masa kayan nasa. Gani yana ƙoƙarin sa kayan a gabanmu ne ya sa ni da ita ɗin muka fita daga ɗakin. Fitowa ya ba tare da ya kalli inda muke zaune ba, ya nufi gurinsu. Har yanzu suna zaune suna saka mugun zare, suna saka mugun zare. Umar ta kalle shi da faɗin, dama jira nake ka shigo domin na yi maganar ƙarshe da kai. Ga Baito ga Jamila, su za su zama shaida bayan Ubangijinmu. Jiya gabansa ya faɗi. A sanye ya nemi guri ya zauna yana kuma kallon ta, sai kawai ta fashe da kuka. Ta sa gefen zane ta tana share hawaye tana kallon su ta ce, yanzu Kale, abin kunyar da zaka janyo zuri'a mu kenan. Ya ce, Ummatu, me kuma ya faru? Tana kuka ta ce, baka da lafiya, kana fama da kanka. Baitu ta shigo ta same ka kai da Sa'ida ko runguma junan kushin, hakan me yake nufi? Kansa ya sunkuyar ƙasa domin dai bashi da abin faɗa. Ta ci gaba da cewa, to wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe Khalid. Idan ka ƙara shiga sabgar Sa'ida, Allah ya isa, ban yafe maka ba. Da saurin gaske ya kalle ta. Baito ta ce, ba wai za mu raba ka da yar uwarka ba ne ba, a'a, muna gudun mugun halinta ne, shi ya sanya kaga ba masu kana mu'amala da ita. Idan kana so kai albarka a rayuwarka, to ka bi maganar mahaifiyarka. Ya dinga jin kansa yana masa wani irin ciwo. Ya kalle ta ido jajirce, Ummatu, Sa'ida yar uwata ce ta jini, ta yaya zaki mini tsakani da ita? Ta ce, gaisuwa kawai na amince maka ka yi da ita, ba yarda ka sake wata mu'amala da ita ba. Ka cire santa daga ranka, na raba ka da ita har abada. Ka zo ka rungumi Jamila, ita ce abin da na yi maka. Gumin goshinsa ya sharce, sun koyar da kansa, yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. Cikin tsawa ta ce, saboda kai sakare ne har ka iya yarda santa ya janyo maka wai aman jini? To bari ka ji, idan ka kwanta ka mutu ba ta da damuwa kuma ba za ta fasa aurenta ba. Saboda haka ka yi wa kanka faɗa, ka cire ta daga ranka. Ya ɗago kansa yana kallon ta a shaƙe ce, Ummatu, insha Allah daga yau na yi miki alƙawarin cire Sa'ida daga raina, na haƙura da ita har abada, matuƙar za ki samu farin ciki a cikin zuciyarki. Murmushin samun nasara ta ce, to Allah Ubangiji ya maka albarka Khalid. Jiki a mace ya amsa da amin, ya miƙe fita daga ɗakin. Makulli ya sa a ɗakin nasa ya buɗe ya shiga, ya kwanta da gingine yana tunanin rayuwa. Tabbas dole ya haƙura ko ya ƙi ko ya so, saboda duk yanda ya so da al'amarin rayuwarsa ya kasance, Allah bai so ba, dole ne ya bi maganar mahaifiyarsa. Matuƙa yana so ya ga nasara a rayuwarsa ɗin, amma shi kansa ya san cire antinsa daga cikin rayuwarsa babban jidali ne. Tunda ya shiga ɗakin sai ya kulle bai fito ba, sai da ya ji kiran sallar magariba ya buɗe ɗakin ya fito. Yana yamutsa fuskarsa. Lokacin su Baito sun daɗe da tafiya, sai Ummatu a kicin tana kuma aikin tuƙa tuwon teba. Ganin fitowarsa ya sa ta bi shi da kallo cikin kula ta ce, wai da ma tun ɗazu kana cikin ɗakin? Sumar kansa ya shafa a hankali ce, eh, ina ciki, bacci ne ɗauke ni. Ya faɗa haka ne domin ta ƙyale shi da tambaya. Ta ce, sai ka yi sallah ka zo ka ci irin abincin da kake so ne maka. Yana ƙoƙarin ɗaukar buta ce, to shikenan, na gode umma na. Ban ɗaki ya shiga ya fito ya tsugunna yana ɗaura alwala. Ta kalle shi da faɗin, ya jikin naka? Ya ce da sauƙi. Ta ce, to Allah ya ƙara afuwa, ina fata dai ka ji magana ta ta ɗazu. Ya ce, kada ki damu Ummatu, insha Allah zan kiyaye. Ta ji wani irin daɗi a cikin zuciyarta. Juyawa ta ta ci gaba da aikinta, shi kuma ya nufi masallaci. Tare suka shigo gidan da mahaifin nasa. Kawu ya tsaya yana magana da mahaifiyarsa, shi kuma da sauri ya shige gurinsu. Hakan duk sai duk ya ba su mamaki, amma dai duk ba su kawo komai ba a cikin ran nasu. Gwaggo ta ce wadda ba kawo irin labarin irin halin Khalid ɗin da ya shiga a lokacin da ya samu labarin auren Sa'ida da Aminu kuma. Kawu Ire dinga girgiza kansa yana mamaki al'amarin. Gwaggo ta ce, wallahi Ibrahim, sosai na tsorata da ganin yaron nan yana aman jini, hakika ba ƙaramin son yarinyar nan yake ba. Dan Allah Ibrahim, kai wani abu akai mana domin ceto rayuwar yaron nan. Kawu girgiza kai da faɗin, Gwaggo, wani abu zan yi akan al'amarin nan? Aski ai ya zo gaban goshi. Dole Khalid ya yi haƙuri, ya bashi da rabo, bashi da rabo da dama aman jini kuma ina ganin kamar shi ya ɗora kansa tunda bashi da tawakkali.
Ta ce, "Ibrahim, idan kana nuna wa Khalid ƙiyayya sai na ga kamar ba kai ka haife shi ba. Ya za a yi yaron nan ya ɗora kansa ciwo yanda aka yaudare shi? Ina ganin zai iya yanke jiki ma ya faɗi saboda tashin hankali." Kawu murmushi ya ce, "Gwaggo, mu dai har kullum zaɓin Allah muke nema, saboda haka dukkanin abin da kika ga yana faruwa daga Allah ne. Khalid kuma duk abin da nake nunawa a kansa ƙauna ce ta janyo haka, saboda haka ki daina cewa ba na son sa." Ce to ai shi kenan, dama na san ba za ka taɓa fahimtar magana ta ba. Ubangiji Allah ya bashi lafiya kuma amsa da amin. Yana ƙoƙarin shiga wurin su. To har wajen 9:30 na dare Khalid dai bai leko inda muke ba. Gwaggo hankalinta ya tashi, ta kalle ni da faɗin, "Sa'ida, anya kuwa lafiya? Kin ga yaron nan har yanzu bai shigo ba, ko dai yana can a kwance ne a wajen a kwance a ɗakin ciwon sa ya tashi?" A saye na ce, "Ki je ki duba ki gani mana." Yunkurawa ce ta miƙe ta kama hanya ta fita, tana faɗa, "Ai dole na je na duba shi." Lokacin ta shiga gurin samun sa ta yi kusa da mahaifiyarsa suna hira, ganin ta ta shigo ne yasa suka yi shiru. Ta ce, "Kale, ashe lafiyar kalau? Ina can ina zaman jiran ka ka shigo ka ci abinci, shiru baka shigo ba, na ce bari na zo na duba ka." Cikin kula ce, "Gwaggo, ina nan muna hira da Ummatu ne, abinci kuma na riga da na ci, amma ki ajiye min dumame." Jiki a saye ta ce, "Yau kuma a gurin uwarka ka yi ra'ayin cin abincin?" Murmushi ya ce bai ce komai, murmushi ya yi bai ce komai ba. Ummatu tana yar dariya ta ce, "Gwaggo yau yana so ya faranta min rai ne a matsayina na uwarsa, ni kuma sai na samu damar zaunar da shi ina masa nasiha da akan rayuwa." Gwaggo na ƙoƙarin juya ta ce, "Eh, ai kam kin kyauta Rabi, ki ci gaba da yi masa nasiha." Ta ce tana gama maganar tata ta fita daga ta fita garin gurin jikinta ta fita daga gurin jikinta duk a mace, babu shakka akwai abin da surukar tata take shirya mata. Haka muka kwanta ni da Gwaggo cikin tunane-tunane mara daɗi da ma'ana. Da safe cikin kayan motsa jikinsa ya leƙo ɗaki, a maimakon ya shiga kamar yadda ya saba, sai kawai ya dogare a bakin ƙofa, hannunsa riƙe da labule. Ya ce, "Gwaggo, kun tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau jarumi, ya ƙarfin jikinka?" Murmushi ya ce, "Na ji sauƙi sosai, gashi nan ma zan fita atisaye." Ta ce, "To masha Allah, kafin ka fita ka shigo ka karya kumallo tukunna." Ya ce, "Gwaggo, a yanzu dai bana buƙatar wani abu sai bayan na dawo." Baki a sake muke kallon sa. Ya kalle ni babu yabo babu fallasa ya ce, "Antina, kin tashi lafiya?" Na ce, "Lafiya lau, a jikinka?" Murmushi yayi bai amsa min ba, ya saki labulen ɗakin ya bar gurin. Shiru ɗakin ya na minti 2 kafin ta kalle ni a sanye ta ce, "Sa'ida, Rabi ta kitsa ma yaron nan mugun nufi a kanmu. Ko ba kya ganin abin da yake? Sai ka ce dodani ya ƙi ma ya zauna a inda muke." Na ce, "Ni ma tun jiya na fahimci haka, amma ba na so ta da hankalinki gwaggo. Ki ƙyale ta don Allah, duk rintsi ba ta isa ta san ta canja tuwo suna ba." Gwaggo ta ce, "Ai kuwa dole." Gwaggo ta ce, "Ai kuwa dole sai na zauna da shi mun yi magana. Idan ma uwarsa ce take ziga shi sai ya faɗa min." Murya na rawa take magana tata. Tausayi ta bani, na girgiza kai na gami da faɗan, komai dai yayi farko yana da dare, komai dai farko yana da ƙarshe. Gwaggo, idan kin kwantar da hankalinki, Ummatu bata isa ta raba soyayya da ke tsakankaninki da Khalid ba. Hawaye ta share ba tare da ta ce komai ba. Ta ɗauki jog ɗin kunu tana kuma tsiyayawa a kofi. Miƙewa ne na fita domin na yi wanka, da kuma wuri nake so na fita gidan Hauwa'u domin ci gaba da gyaran jikina. Tsaf na gama shiryawa na zauna ina karyawa, in ban da hirar yaron babu abin da take min gabaki ɗaya. Duk ta ɗaga hankalin ta ka abin da yake, ni da lallaba ta nake yi akan kada bayan fitata daga gidan ta takali Ummatu da wata rigima, saboda na riga na san halinta da kuma rashin haƙuri. Ita kuma Ummatu idan ta ya ɓaci ta mayar da martani, su yi ta hayaniya a gida har makota su rinka sauraron su. Hakika ina masifar jin takaici abin da suke yi. To ba sauraro duka, ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.